أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikonsa da kaddarawarsa ya sake dawo da mu a wannan masallaci namu wanda ke cikin wannan ɓangare ko shiya ta karce a Fulo a cikin unguwan Tarishbil, Masjidul Ansar, don gudanar da tafsirin mu kamar yadda muka saba, tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya mun karanta ina ga aya 4 a cikin wannan sabuwar sura, Suratul Fatahi. Mun tsaya aya ta 4 daidai, wanda ikon Allah za mu tashi kan aya ta 5, inda yau wannan wuni da muke ciki wuni ne na 11 ga wannan wata mai girma, watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Ubangiji maɗaukin sarki bayan ya gaya muna cewa wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna saw, Allah ya ce alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Malin yace yukhbiru ta'ala an minnatihi 'ala almu'minina bi inzali sakinati fi qulubihim. Ubangiji madaukin sarki yana ba mu labari akan kyauta ko ni'ima wacce ta yayi akan muminai ta hanyar saukar musu da nutsuwa a cikin zukatansu, Wahiyar sakinatu wa tuma'nina, ita ce nutsuwa, ma'ana Ubangiji ya cusa nutsuwa a cikin zukatansu, wa thibata, da kuma tabbata, inda nuzulil mihani, lokacin wajen saukan ma'ana jarabawa, almuqalqala, wacce take mai tsoratarwa, wal umurul sa'aba, da kuma al'amura masu ya, allati tushawwishul qulub, wanda suke ma'ana saka zukata razani, wa taz'ijul albab, take girgiza zukata, wa tud'iful nufus, take raunanar da zukata. Famin ni'matillahi ala abdihi, yana daga cikin ni'iman Allah akan bawansa, fi hadhihi alhala, a cikin wannan hali, an yuthbitahu, Ubangiji ya tabbatar da shi, wa yarbita ala qalbihi, sannan kuma ya ɗaura zuciyansa, wa yanzilu alaihi sakina, sannan ya saukar da natsuwa a gare shi, liyatalaqqa hadhihi almushaqqati bi qalbin thabit, domin ya tare wa'annan wahalhalu da zuciya tabbatacciya, wa nafsin mutma'inna, da kuma rai natsatsiya. Fayasta'iddu bidhalika li'iqamati amrillah, sai yayi shiri yayi tanadi dan haka ma wajen tsaye da umarnin Allah, fi hadhihi alhala, a wannan hali. Fayazdadu bidhalika imanuhu, sai imanin sai ya karu da wannan, wa yutimmu iqanuhu, sai yaqinin sai ya tabbata ya cika. Fasahabatu radiyallahu anhum, sahabbai Allah ya da su, lamma jara ma jara baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wal mushrikin, yayin da ya gudana abun da ya gudana tsakanin manzan Allah da mushrikai, min tilka shuruɗi, na wa'yancan sharuɗoɗi, allati zahiruha annaha ghadadatun alaihim, wanda a bayyanansu kamar naƙasu ne, tawaya ce gare su, ma'ana akwai tauye wajen ‘yancinsu ko tauye su wajen abin da ya shafi zamantakewa ko wajen ƙulla yarjejeniya ɗin. Amma me wa haɗin min aqdarihim, sannan kuma akwai saukarwa daga darajansu, ma'ana aka mai da su ƙasa wajen ƙulla yarjejeniya ɗin. Wa tilka la takadu tasbiru alaiha nufus, irin wannan ba abu ba ne wanda zuciya takan iya haƙuri a kansa. Falamma sabaru, amma yayin da suka yi haƙuri alaiha a kai, wa watanu anfusahum laha, suka sabar wa kawunansu da ita, izdadu bidhalika imanan, sai suka samu ƙarin imani da wannan, ma imanihim, tare da imaninsu. Wa qawlihi, da faɗin Allah madaukin sarki ya ce, walillahi junudu samawati wal ardi, ma'ana rundunoni na sammai da kasai na Allah ne, ai jami'uha, ga baki ɗayanta, fi mulki, suna cikin mulkinsa, wa tahta tadabburihi, suna ƙarƙashin ma'ana tsarinsa, wa ƙari da rinjayensa. Fala yadhunnu al-mushrikuna anna Allah la yansuru dinahu wa nabiyyihi, saboda kada mushrikai su yi tsammani cewa wai Allah ba zai taimaki addininsa ba da kuma manzansa. Walakinahu ta'ala alimun hakimun, sai dai shi fa Allah madaukakin sarki masani ne mai hikima. Fa tuqda na'am فتقتضي حكمته المداولة بين الناس في الأيام, ma'ana hikimarsa ta hukunta ma'ana bayar da nasara ma'ana tsakanin ɓangarorin guda biyu, ma'ana wanga karo saboda hikima ta Ubangiji sai ya ba wa muminai nasara akan kafirai, can wani lokaci kuma sai ya ba wa kafirai nasara ma'ana akan muminai, ba dan komai ba saboda hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'khiru nasril mu'minina ila waqtin akhar, idan ya ba wa mushrikai nasara sai ya zama su muminai an jinkirta har zuwa wani lokaci na daban. Haka Allah ya tsara lamarinsa, haka ya tsara ma'ana mai ikonsa. Allah ya ce mun yi haka liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin, dan mu shigar da muminai maza da mata aljannoni wanda tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramai suna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, idan kuma sun shiga suna madawwama a ciki, Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, sannan Allah ce kuma mu kankare musu laifukansu. Fa hadha a'zamu ma yahsulu lil mu'min, wannan shine mafi girma abin da ke faruwa ga mumini, an yahsula lahum margubal matlub, ya zamo ya samu abin da yake bege yake kwaɗayi, bidukhulil janna, shine a shigar da shi aljanna. Wa yazilu anhumul mahdhur, sannan a kawan masa da dukkan abin da yake tsoro, bi takfir sayyi'ati, ta wajen kankare masa zunubansa. Wa kana dhalika, wannan ya kasance aljaza, sakamako, almadhkuru lil mu'minina, wanda aka ambata ga mu'minai, inda Allah fawzan azima, lalle a wajen Allah ma'ana rabo ne mai girma. Fa hadha ma yaf'alu bil mu'minina fi dhalika al fath, wannan shine abin da ya auku ga mu'minai a wancan ma'ana al-fathul mubin, wancan ma'ana cin nasara ko buɗi wanda yake bayyane. Wa ammal munafiquna wal munafiqat, amma munafikai maza da mata, wal mushrikuna wal mushrikat, da mushrikai maza da mata, to fa inna Allah yu'adhibuhum bidhalik, lalle Allah zai azabtar da su, Allah zai musu azaba da wannan munafurcin nasu. Sannan kuma wa yurihim ma yasu'uhum, sannan kuma zai nuna musu abin da zai munana musu. Haythu kana maqsuduhum khudlanil mu'minina, ta yanda manufansu shine su taɓar da muminai. Wa dhannu billahi dhanna sau, kuma suka yi ma Allah mummunan zato, bi annahu la yansuru dinahu, suka ce Allah ba zai taimaki addininsa ba. Na'am, suka ce Allah ba zai taimaki addininsa ba. Na'am. Na'am. Wala yu'li kalimatahu, kuma ba zai ɗaukaka kalmarsa ba. Wa anna ahlal batil, sannan kuma ma'abota barna, satakunu lahum da'ira, da sannu zai ta zamo musu musiba ala ahlil haq, ma'ana za ta zame musu musiba akan kulle-kullen da suka yi ma ma'abota gaskiya, su ne muminai. Fa arada Allahu alaihim dhannahum, fa adara Allahu alaihim dhannuhum, sai Allah ya mayar musu da mummunan zatansu. Wa kanat da'iratu su'i alaihim, sai ta zamo ma'ana musiba akan su fi duniya, tun daga nan duniya. Wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya yi fushi da su, bi maqtarahu min al muhaddat lillah, saboda abun da suka aikata na saba ma Allah wa rasulihi da manzansa. Wa la'anahum, Allah ya tsine musu, ai ab'adahum, ya nisantar da su, wa aqsahum an rahmatihi, ya nisantar da su daga rahamarsa. Wa adda lahum jahannam, Ubangiji ya yi musu tanadin gida, shine gidan jahannama. Wa sa'at masira, wanda jahannama ta yi muni ga duk wanda yake ma'ana ta zame masa makoma, to wannan makoma ce wadda take ta yi muni. Sai Allah ya ce walillahi junudu samawati.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Na'am.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da Allah ya gyara min. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi junudu samawati wal ard, na Allah ne rundunonin da ke cikin sammai da kasai. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne sannan mai hikima.
Karrara al-ikhbaru bi anna lahu mulku samawati wal ard. Allah ya maimaita muna bayani cewa fa mallakan sammai da kasai nashi ne, wa ma fihi ma min aljunudi, da duk abin da ke cikin su na rundunoni na ana mallakarsa ne. Liya'lam al-ibad, saboda bayi su sani annahu ta'ala huwal mu'izzul mudhil, su san cewa Allah shine mai ɗaukakawa kuma shine mai ƙasƙantarwa. Wa annahu sayansuru junudahu almansuba ilai, da sannu kuma shi Allah zai taimaki rundunoninsa wanda aka jingina ko ya jingina zuwa gare shi, kama kala ta'ala, kamar yadda ya ce wa inna jundana
وإن جندنا لهم الغالبون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, lalle rundunanmu in ji Allah su ne fa masu rinjaye, ma'ana komi ta daɗe to lalle fa rundunoninmu su ne masu rinjaye. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi ne, ai qawiyan mai ƙarfi, galiban mai rinjaye, ƙahiran mai rinjaye, likulli shay'in ga dukkan wani abu. Wa ma izzatihi wa quwwatihi, duk da cewa da rinjayensa da karfinsa, fa huwa hakimun, sannan kuma shi gwani ne fi khalqihi wajen halittunsa, wa tadbiri da tsara kuma lamuransa. Yajri ala ma taqtadi hikmatu, komai da ka sani yana gudana akan abin da hikimarsa ta hukunta, wa iqanuhu da kuma ma'ana mai kyautatawarsa. Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, lalle mun aiko ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shahidan dan kai shaida ga al'ummanka da sauran al'ummomi da su gabata, wa mubashiran kai albishiri, ma'ana mai ga duk wanda ya imani yayi aiki na gari cewa yana da sakamako da gidan aljanna, wa nadhiran sannan kai gargaɗi ga duk wanda ya kafirce ko ya kau da kai daga hanyar Allah da manzo cewa lalle akwai gida da Allah ya tanada masa, ita ce wuta. Allah shi kiyaye mu. Allah ya ce litu'minu billahi, ma'ana mun aiko ka kai albishiri da kuma gargaɗi, litu'minu billah dan mutane su yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, wa tu'azziruhu sannan kuma ma'ana ku karfafe shi, wa tuwaqqiruhu ku girmama shi, wa tusabbihuhu sannan ku yi ma Allah tasbihi bukuratan wa asilan, safiya da kuma marece. Allah ya ce inna arsalnaka ayyuhar rasulul karim, mun lalle mun aiko ka ya kai manzo mai karamci, shahidan dan ka zama mai shaida li ummatika ga al'ummanka bima fa'aluhu min khairin wa sharrin, akan abin da suka aikata na alkhairi ko na sharri, wa shahidan alal makalati sannan kai shaida akan maganganun da suka faɗa, wal masail da matsalolin da suka gudanar, haqqaha wa batiluha, na gaskiyan da kuma na barna, wa shahidan lillahi ta'ala bil wahdaniyya, sannan kuma kai shaida wa Allah madaukakin sarki ta hanyar ma'ana mai kaɗaita shi, na'am, bil wahdaniyya ta hanyar kaɗaita shi, na'am, wal infirad bil kamal da kaɗaituwarsa da cikan mulki, min kulli wajhin ta kowace fuska, wa mubashiran kuma kai gargaɗi ga kai albushiri man aka cewa duk wanda ya maka biyayya, wa ata Allah ya bi Allah, to bi thawabi danawiya, cewa yana da lada dunawiya ta zai samu lada a nan duniya, waddiniya da kuma me a lahira, ma'ana zai samu lada a nan duniya da kuma ta addini, wal akhira da kuma lahira. Wa munziran sannan kuma ka zama mai gargaɗi cewa man asallaha bil iqab, duk wanda ya saba ma Allah cewa akwai ukuba tana jiransa, al'ajila magaggauciya, wal ajila da kuma ta lahira, da majinkirciya ita ce ta lahira. Wa min tamamil bushara, yana daga cikin ma'ana bushara da manzon Allah ya yi, wannan zara da gargaɗi, bayanul a'mali, bayanin ayyuka, Wal akhlaqi, da ɗabi'u, allati yubashshiru biha, wacce manzan Allah yake albushiri da ita, wa yanziru, kuma yake gargadarwa. Fa huwa almubayyinu lil khairi, shi manzan Allah ma'ana ya bayyana dukkan wani alkhairi, wa sharri, hakanan dukkan abin da ake mace ma sharri sai da ya bayanin sa, wa sa'ada, haka abin da ake ce ma rabauta sai da ya yi bayani, wa shaqawa, haka abin da ake ce ma rashin rabo sai da ya bayanin sa, wal haqq min al batil, sai da ya bayanin gaskiya daga bata. ولهذا رتب على ذلك قوله, saboda haka Allah ya jeranta faɗinsa cewa litu'minu billahi wa rasuli, dan ku yi imani da Allah da manzansa. Ay bisababi da'watir rasuli lakum, saboda dalilin kiran da manzo yayi zuwa gare ku, wa ta'limihi lakum, da karantar da ku da yayi, ma yanfa'ukum, abin da zai amfanar da ku. Arsalnahu litaqumu bil imani billahi wa rasuli, Allah ce mun aiko shi ne don ku tsayu akan imani da Allah da manzansa. Almustalzimu zalika ta'atihima, wanda ya lizumci ma'ana a yi musu biyayya, fi jami'il umuri, a cikin dukkan lamura ga baki ɗaya. Wa tu'azziru, sannan ku karfafe shi, wa tuwaqqiruhu, sannan ku girmama shi. Ay tu'azziru rasula, ma'ana ku girmama manzan Allah. Wa tuwaqqiruhu, na'am, wa tu'azziruhu, muka ce ma'ana me ku karfafe shi, ma'ana ay tu'azziru rasul, ma'ana ku ƙarfi manzan Allah, wa tuwaqqiru, ku girmama shi, ay tu'azzimuhu, ma'ana ku girmama shi, wa tajalluhu, sannan ku ɗaukaki darajarsa, wa taqumu bi huquqihi, sannan ku tsaya wajen kare haƙƙinsa, kama kanat lahu minnatun azima bi riqabikum, kamar yadda shi manzon Allah yana da wata ni'ima mai girma a wuyoyinku ya ku mu'minai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min an
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه وأمهاتهم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya fi dacewa ga masu imani su girmama shi, su kiyaye haƙoƙinsa, su mutunta shi, ma'ana su ɗaga darajarsa fiye da yadda suke bawa kansu kariya. Saboda matuƙar kana da imani, to ka fara ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ka darajanta shi, sannan kuma ka yi masa biyayya. Wannan shine ka san girman manzon Allah. Amma idan ya zamo manzon Allah ya yi gabar, kai kuma ka yi yamma, kuma kana da'awan cewa kai masoyin manzon Allah ne, wannan sai ya nuna cewa faɗa kake, ƙarya kake, ba gaskiya ba ne. Domin me? Allah ya gaya muna yana daga cikin karrama manzon Allah ya zamo kuna masa biyayya. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya fi dacewa ga muminai su girmama shi, su ba shi kariya fiye da kawunansu. Wa azwajuhu ummahatuhum, sannan ko matayensa uwaye ne a gare su su muminai. Saboda ka matayen manzon Allah ga baki ɗaya uwaye ne ga dukkan wani mai imani, sai fa wanda ya fita daga ƙarƙashin da'ira ta imani. Na'am, kamar yadda sauran 'yan bidiyo'i suka fita, irin su Shi'a da sauransu. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tusabbihuhu, sannan ku yi ma Allah tasbihi, ay tusabbihu lillah, ku yi ma Allah tasbihi bukuratan wa asila, safiya da maraice, awwalun nahari, farkon wuni, wa akhiru, da ƙarshen sa. Wannan kuma Allah ya sha nana ta wa'annan lokuta. Malamai suka ce yana da kyau ma'ana musa hankali da lura, ma'ana mai game da izina da Allah yake maɗaukin sarki yake muna cewa ma'ana mai murin yin tasbihi wa Allah ko zikiri wa Allah a lokacin safiya da lokacin marece. Arama, ko kana iya tuno wata aya? Na'am.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Kuma suratul Ali Imran, Allah inda madaukin sarki ya ce alladhina wal munfiqina
الذين ينفقون
Ba ita ba. Wal mustaghfirina.
Bil ashar.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط.
Ai ka wuce ayan kafin ta ne wannan ita kuma take.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina yunfiquna alladhina yaquluna rabbana innana amanna, su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, lalle mu mun yi imani, sannan me? Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji muna neman ka gafarta mana zunubanmu, sannan kuma wakina azaban nar, ka kare mu daga azaban wuta. Sai Allah ya ce me? As-sabirina, su ne masu haƙuri, wasadiqina, da kuma masu gaskiya cikin aikinsu da imaninsu, wal qanitina, kuma masu biyayya wa Allah da manzansa, wal munfiqina, kuma masu ciyar da dukiyan da Allah ya ba su, suna ciyarwa hanyoyin Allah, wal mustaghfirina bil ashar, wal mustaghfirina bil ashar, sannan kuma suna neman gafaran Allah a lokacin asuba. Saboda wannan lokuta ne wanda Allah madaukin sarki yake kwadaitar da mu, ma'ana cewa mu rinka tsayawa muna zikiri a gare su, saboda lokuta ne wanda suke masu tsada. In ma lokacin marece, in ma lokacin asuba, lokaci ne da ɗan adam yake rafkanuwa da gare su, ko saboda kasala irin ta kwana, ko a'a saboda shagulgula, ma'ana ya gaji, sai ka game ba kowa yake iya tsayawa ko yakan yi zaune ba ya yi zikiri wa Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah madaukin sarki ya gaya muna cewa na'am, ay tusabbihuna la bukratan wa asila, ay awwalun nahari wa akhirahu. فذكر الله في هذه الآية الحق المشترك بين الله وبين رسوله. Sai Allah ya ambata muna a cikin wannan aya haƙƙi wanda Allah ya yi tarayya da shi da manzansa, wa huwa al-imanu bihima, shine kai imani da su gabaki ɗaya. Wal mukhtas bir rasul, sannan Allah ya gaya muna abin da haƙƙin da yake banta da manzo, wa huwa ta'ziru, shine ma'ana mai ƙarfafa shi, wa tawqiru, da girmama shi. Wal mukhtas billah, da kuma wanda yake banta ga Allah, wa huwa tasbihu la, shine yi musu tasbihi, wa taqdis, da tsarkake shi, bi salatin, ta hanyar sallah, au gairiya, ko waninta. Sai Allah ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle wa'annan da suke maka mubayi'a, ma'ana me suke maka cifti, da Hausa aka ce me mubayi'a, lalle wa'annan da suke maka mubayi'a ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, innama yubayi'una Allah, sani dai Allah suka yi ma mubayi'a. Yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana saman hannayensu. Allah ce faman nakafa, duk wanda ya warware mubayi'an da yayi, to fa inna ma yamkusu ala nafsi, lalle sakamakon warwarewarsa yana kansa. Waman Aufa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika da abin da ya ma Allah alkawarinsa, fa sayu'ti ajrun azima, da sannu Ubangiji zai bashi lada wacce take cikakkiya. هذه المبايعة التي أشار الله إليها هي بيعة الرضوان.
Wannan mubayi'a wacce Allah yake muna ishara zuwa gare ta ita ce mubayi'an da ake kira bai'atu Ridwan, allati baya'a sahabatu radiyallahu anhum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce sahabbai suka yi wa manzon Allah mubaya'a ala Allah ya firru anhu, cewa kada su yadda su gudu su bar manzon Allah. Fahiya aqadun khasun, wannan wani kulla ma'ana mubaya'a ne wanda ke bantacce, min lawazimi, yana daga cikin abinda ma'ana kulla mubaya'an ya lizumta, Allah ya firru, cewa kada su yadda su gudu, ma'ana su gudu su bar manzan Allah duk yanda ta kai, ma'ana ta rikice ta rincaɓe, kada su yadda su gudu su bar manzan Allah. Walau lam yabqa minhum illa qalilun, ko da duk saura sun gudu, ma'ana mai ba wanda ya rage sai yan kaɗan, to yan kaɗan ɗin nan kada su yadda su gudu. Walau kanu fi halin yajuzul firaru fiha, ko da suna cikin halin da ya halatta su gudu, to ka su gudu. Fa akhbara ta'ala anna alladhina bayi'unaka haqiqatal amri annahum laisa, Allah yayi bayani cewa lalle wa'annan da suka yi maka mubayi'a haƙiƙanin lamari, to lalle su ɗin nan annahum bayi'una Allah, su ɗin nan kaman sun yi ma Allah mubayi'a ne. Wa yaqiduna uquda ma'ana ma'ahu, kaman sun kulla ma'ana kullalle ne ya ce da Allah madaukakin sarki. Hatta innahu min shiddati ta'akkudihi, har saboda tsananin karfafawan Allah, annahu qala, Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama hannayensu lokacin da suka aza hannayensu ga hannunka suna maka mubaya'a. Ana ganewa? Na'am. Na'am. Ai ka annahum bayi'ullah, ka ce su ɗin nan sun yi mubaya'a da Allah ne, wa safahuhu, sun yi musafaha da shi, bitilkal mubaya'a, da wannan mubaya'an da suka yi maka. Wa kullu hadha li ziyadati ta'akkudi wal quwwa, wannan kuma saboda tsananin ma'ana mai ƙarin ƙarfafawa da kuma mai ƙarfafawa a gare su. Wa hamlihim alal wafa'i biha, da kuma ɗaukan su cewa lalle su yi ƙoƙari su cika wannan alkawari na mubayi'an da suka yi. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce faman nakatha, duk wanda ya warware, ai falam yafi bima ahadallah alaihi, bai cika ta abin da ya ma Allah alkawari ba, to fa innama yamkuthu ala nafsi, lalle sani dai sakamakon warwarewan yana kansa. Li'anna wa bali dhalika raji'un ilai, domin musiban warwarewan za ta dawo a kansa, wa uqubati, da uqubansa, wa is wa wasilatul lahu, za ta sadu gare shi. Wa man aufa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cikata abin da ya ma Allah alkawari, ay ata bima bihi kamilan, ya zo da wannan abun a cike, muwaffiran, cikakke, fasayu'ti ajrun azima, da sannu Allah zai bashi lada cikakkiya. La ya'lamu izmatuhu wa qudratihi wa qadrihi, ba wanda ya san girman ladan da kuma ma'ana kwatankwacinta, illa alladhi atahu iyyahu, face sai dai shi wanda ya bashi ladan, ma'ana sai Allah kadai ne ya san girman ladan wanda zai bashi. Allah ce sai yaqulu lakal mukhallafun.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sayaqulu lakal mukhallafun, da sannu wanda suka yi zaman gida ba su ta yaƙi ba za su ce da kai, min al'arabi, daga cikin mutanen ƙauye, za su ce da kai, shagalatna amwaluna, ai dukiyoyinmu ne ta shagaltar da mu daga tafiya yaƙi, wa ahluna, da iyalanmu, saboda haka mun zo gare ka ya manzan Allah, fastaghfir lana, ka nema muna gafaran Allah. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da harusansu abinda baya cikin zukatansu, ma'ana saɓanin abin da ke cikin zukatansu. Qul, ka ce da su ya manzan Allah, faman yamliku lakum min Allahi shay'an, wane ne ko kuna da wanda ya isa ya kare ku da wani abu daga azaban Allah? In arada bikum darran, idan Allah ya niyan cuta a gare ku, ko kuna da wanda ya isa ya kare ku daga cutar? Aw aradakum naf'an, aw arada bikum naf'an, ko Allah ya nufe ku da wani amfani, akwai wanda ya isa ya hana amfanin ya isa gare ku? Bal, bari dai ba haka ba, kana Allahu bima ta'maluna khabira, Allah ya san duk abin da kuke aikatawa, ma'ana abin da kuke aikata, in ma na gaskiya, in ma na barna ko na ƙarya, Allah ya sani. Bal zanantum allan yanqalibar rasul, bari dai ku nan kun zaci cewa idan manzon Allah ya tafi gurin wannan yaƙi da sauran sabansa, cewa ba za su dawo gida ba, za a karkashe su. Wal mu'minuna, da muminai, ila ahlihim, ba za su dawo zuwa ga iyalansu ba, abadan, har abada, za a kashe su a can, ba za su dawo gida ba. Ba wanda ya ƙawata muku wannan face shedan. Wa zuyyina dhalika fi qulubikum, shi shedan shine wanda ya ƙawata muku wannan a cikin zukatanku. Wa zanantum, kuka rinka zato mummuna, zanna sau'i, mummunan zato, wa kuntum qauman bura, kuka zamo mutane waɗanda suke halakakku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, wa man lam yu'min billahi, duk wanda bai imani da Allah ba, wa rasulihi, da manzansa, to fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira, lalle mu mun tanadi wutan sa'ira, wuta mai huruwa, ma'ana ga duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yadhummu ta'ala al mutakhallifina an rasulihi, Allah yana zargin wa'annan da suka zauna gida, ma'ana ba su ta yaƙi ba tare da manzansa, fil jihadi fi sabilihi, wajen tafiya jihadi, wajen ɗaga addininsa, min al'arabi, daga cikin mutanen ƙauye ko larabawan ƙauye, alladhina da'ufa imanuhum, wanda imanin su ya rauni, saboda raunin imani ya janyo musu matsalan zaman gida, ma'ana mai dukiyarsu tana suna ganin shawar dukiya da iyalai, sai ma'ana mai shedan ya ƙawata musu cewa su yi zaman su. Wa kana fi qulubihim maradun, wanda a zukatansu sai wannan ya nuna akwai rashin lafiya, wa dhanna sau'i billahi ta'ala, da kuma mummunan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahum sayu'adhabuna bi anna amwalahum wa ahlihim shagalatum, saboda haka su ɗin nan sayataziruna, za su kawo hanzari, bi anna amwalahum, cewa dukiyarsu, cewa ahlihim, da iyalansu, shagalatum anil khuruj fil jihadi, ai su ne suka shagaltar da su daga fita, ma'ana a wajen jihadi. Wa annahum talabu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bayan haka sai suka zo gurin manzon Allah suna neman an yastaghfira lahum, cewa ya nema musu gafaran Allah. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, su ɗin nan suna faɗa da harsunan su abin da ba shi ne ke cikin zukatansu ba. Fa inna talabihim al-istighfar min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, deman neman istighfarin su gurin manzon Allah, ya dillu ala nadamihim, ya yi nuni haka nan ne akan nadaman su, wa ikrarihim ala anfusihim bidhanbi, sannan kuma me ya nuna cewa sun yi ikirari cewa su ɗin nan lalle sun aikata zunubi. Wa annahum takhallafu Takhallufan yahtaju ilayhi tauba, sannan su ɗin nan sun yi zaman gida wanda zaman da ma'ana yana buƙatuwan zuwa su tuba, wastighfar, kuma su nemi gafara. Falau kana hadha alladhi fi qulubihim, da a ce wannan shine abin da ke cikin zukatansu, lakana istighfaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nafi'an lahum, da sai neman istighfarin manzon Allah da ya musu sai ya zamo ya amfane su. Li'annahum qad tabu, saboda su ɗin nan sun tuba, wa anabu, sun koma zuwa ga Allah. Walakin alladhi fi qulubihim, sai dai abin da ke cikin zukatansu, annahum innama takhallafu li'annahum dhannu billahi dhanna saw, sai dai su ɗin nan sun yi zaman su gida ne saboda su ɗin nan sun yi ma Allah zato wanda yake zato mummuna. Fa dhannu, suka zaci, allan yankalibar rasul wal mu'minun, cewa manzo da masu imani sabbai ke tare da shi, ma'ana ba za su dawo gida ba, ila ahalihim, zuwa ga iyalansu, abadan, har abada. Innahum sayaqtuluna, cewa su ɗin nan ai za a kashe su a can gurin yaki, ba ɗaya mai dawowa. Wa yasta'siluna, sannan za a kawar da su gabaki ɗaya. Walam yazal hadha dhannu yazinu fi qulubihim, wannan zaton bai gushe ba, shine shi dan yake kawatawa a cikin zukatansu. Wa yatma'annuna ilaihi, su kuma suna samun natsuwa ga shi wannan mummunan zato. Hatta istahkama, har sai da Ubangiji ya hukunta, wa sabbaba zalika amrani, wannan ya musu dalilin lamari guda biyu. Ahaduma, ɗaya daga ciki, annahum kanu qauman buran, lalle su sun zama mutane ne halakakku, haliki halakakku, la khaira fihim, wanda babu alkhairi a cikin su. Falau kana fihim khairan, da a ce akwai alkhairi a gare su, to lam yakun hadha fi qulubihim, da ba a samu wannan mummunan zato ba a cikin zukatansu. Athani, sai abin da ya gadar musu na biyu, ad-da'fu, da'ifu imanuhum, imanun su yayi rauni, wa yaqinuhum, ma'ana da kuma yaqinin su, bi wa'adillahi, da alkawarin Allah na cewa duk wanda ya haƙuri ya je gurin jihadi, ma'ana Allah musa ma'ana tanadin gidan aljanna. Sai ma'ana me? Saboda zaman su gida da kuma kawatawan shedan, sai zamo imanin su yayi rauni da yaqinin su da alkawarin da Allah ya musu, wa nasri dinihi, da kuma me? Taimakon addininsa da Allah ya ce, wa ila'i kalimati, da kuma ɗaukaka kalmarsa. Wa lihadha qala, saboda haka Allah ya ce, wa man lam yu'min billah, duk wanda bai imani da Allah ba, wa rasulihi, da manzansa, fa innahu kafirun mustahiqqun lil iqabi, lalle shi ɗin nan kafiri ne, ya cancanci musa ukuba. Fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira, Allah ce lalle mu mun tanadi wutan sa'ira, wuta mai balbali, ta zamo ita ce makoma ga duk wanda ya kafirce mana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya sake cewa walillahi mulku samawati.
ولله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita muna irin ayan da ta gabata, ya ce walillahi mulku samawati, ko da ke wata junudu samawati ko walillahi mulku samawati wal ard, na Allah ne mulkin sammai da kasai. Yaghfiru liman yasha, Allah yana gafarta ma wanda ya so yi ma gafara, wa yu'adhibu man yasha, sannan yakan yi azaba kuma ga wanda ya so yi masa azaba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Ubangiji ya kasance ma'ana mai gafara ne ga wanda ya nemi gafaransa, rahiman, ko mai jin kai ne ga wanda ya nemi jin kansa. Huwa ta'ala munfaridun bi mulki samawati wal ard, shi Allah maɗaukin sarki ya kaɗaita da mallakan sammai da kasai. Ya tasarrufu fihima bima ya sha, Ubangiji yana tasarrufi a cikinsu da abin da ya so, min al ahkamil, na'am, ƙuduriya ko ƙadariya, na hukuncen ƙaddara, ma'ana shi kaɗai ke zartar da abin da ya so, ma'ana a cikin sammai da ƙasai ga baki ɗaya.
Wal ahkam shar'iyya, da kuma hukunce na shari'a, shi kadai ke zartar da su. Wal ahkam jaza'iyya, da kuma hukunce na sakamako, dukkansu suna gudana ne a hannunsa shi kadai. ولهذا ذكر حكم الجزاء, saboda haka Allah ya ambaci hukuncin sakamako, almurattabu ala ahkami shar'iyya, wanda aka dora shi akan hukunce hukunce na shari'a. Faqala, sai Allah ya ce, yaghfiru liman yasha, Allah yana gafarta ma wanda ya so. Wa huwa man qama bima amarahu Allah bi, wanda Allah ya ce yana gafarta masa wa in ya so, shine wanda ya tsayu da abin da Allah ya umurce shi da shi. Saboda haka wannan koda ya yi wasu tuba-tubai, to in Allah ya ga dama sai ya gafarta masa. Wa yu'adhibu man yasha, sannan kuma yana azabtarwa ga wanda ya so. Mimman tahawana bi amtahawuna bi amrillah, daga wanda yayi ma'ana ya wulakantar da al'amarin Allah ko umarnin Allah. Saboda duk mutumin da ya zamo yana wulakantar da umarnin Allah, to wannan in Allah ya so, ma'ana me, sai Allah masa azaba, in ma yana da wani abu na imani kafin Allah ya fitar da shi. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Ai wasifatul lazima allati la yanfakku anhu, ma'ana siffa ce wacce take lizumtacciya, wacce ba ta rabuwa daga shi Allah, al-maghfira, yin gafara, war rahma, da kuma yin rahma. Fala yazalu fi jami'il awqati, Allah ba zai gushe ba a cikin dukkan lokuta, ya gafiru lil mudhnibina, yana yin gafara ga masu zunubi, wa yatajawazu anil khata'ina, sannan yana ƙetarewa daga masu aikin laifi, wa yataqabbalu tawbata ta'ibin, sannan yana karɓan tuban masu tuba. Allah ba zai gushe ba yana wannan aiki har sai lokacin da rana ta bullo daga yamma, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar muna wannan. Wa yanzilu, na'am, khairul midrar, sannan alkhairin sa mai kwarara yana zuba, ma'ana mai ana allaili wan nahar, lokuta na dare da kuma na rana ko da na wuni. Saboda haka Allah bai gushe ba yana saukar da ni'imominsa ko taimakonsa akan bayinsa a cikin lokutan dare da rana. Sai Allah ya ce har yanzu dai, sayaqulul mukhallafuna idan talaqtum.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم.
Na'am.
يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Allah ce
قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل.
Me za su?
فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Suna fahimta. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, sayaqulul mukhallafuna, da sannu su wa'annan da suka yi zaman su daga tafiya yaki, da sannu za su zo a gurinka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa, idan talaqtum ila maghanima, idan za ku tafi zuwa ga ganima, ma'ana me, idan za ku tafi wajen ganima, ma'ana ɗokan ko rabon ganima, litakhudhuha, dan ku ɗauke ta ko ku karɓo, za su ce da ku, zaruna nattabi'ukum, ku bar mu mu ma mu bi ku. Ana ganewa, domin shi a an ci Khaibar ba tare da me an gwabza wajen yaƙi ba, ma'ana an samu ganima ta Khaibar ba tare da an gwabza wajen yaƙi ba. A'a, ko da kafiran suka ji cewa manzon Allah yana zuwa da rundunansa, duk sai suka tsere suka bar ma'ana dukiyoyinsu da dabinansu da komai arzikinsu suka bari, sai ya zamo ganima ga muminai. To shine Allah yake gaya muna, bayan can sun ƙi tafiya yaƙi, lokacin da aka nemi su tafi su fita yaƙi, to da sannu za su ce da kai lokacin da ma'ana mai kuka tafi gurin ganima don ku ɗauke ta, za su ce da ku, ku bar mu mu ma mu tai tare da ku. Yuriduna an yubaddilu kalamallah, ba komai suke nufi ba face su canja maganan Allah, domin Allah ya ce kul, ka ce da su, lan tattabi'una, tun da kun ki tafiya ma'ana gurin yaƙi, to ko gurin ganima kar ku yadda ku bi mu. Shine kul, ka ce da su, lan tattabi'una, ba za ku bi mu ba.
Na'am, kadhalika qala Allahu min qabl, haka Allah ya faɗi gabanin ma haka ta auku. Allah ya faɗi tunda kun ƙi tafiya yaƙi, to ko da an zo gurin ganima, ma'ana me, kada ku yadda ku tafi. Ana ganewa? Fasayaquluna bal tahsudunana, kaji da sannu za su ce bari dai ku ɗin nan ba abin da kuke mana face hasada. Hasada ta ba kwa son mu ma mu je mu samu kaso na ganima, shi yasa kuka hana mu ma'ana mu tahi domin mu samu ganima din, mu samu ganima kin. Bal kanu la yafqahuna illa qalila, bari dai su ɗin nan ba sa fahimtan, ma'ana ba sa fahimtan lamari sai dai 'yan kaɗan daga cikinsu. Lamma zakara ta'ala almutakhallifina wa dhammihim, yayin da Allah ya ambata muna ma'ana me masu zaman gida wanda suka yi zaman su ba su ta yi yaƙi ba da kuma zargin su, zakara anna min uqubatihim dunawiyya, sai ya ambata muna yana daga cikin uquba a gare su ta duniya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, cewa manzan Allah da sahabbansa in taliqu ila maghanima, sun tafi zuwa ga karɓan ganimomi, la qitala fiya, wanda babu yaƙi a ciki, liya'khudhuha, dan su ɗauko ta ko su karɓo, ay talabu minhum suhba, sun nemi su ɗin nan su tafi tare da manzan Allah da sahabbansa, wal musharika, su yi tarayya da su wajen rabon ganima. Wa yaquluna, suna cewa daruna nattabi'ukum, ku bar mu mu ma mu bi ku. Yuriduna, suna nufi, bidhalika, da wannan maganan tasu, an yubaddilu kalamallah, su canja maganan Allah, haithu hakama bi uqubatihim, ta yanda Allah ya hukunta da ya musu uquba, wa ikhtisasi sahabati almu'minina bi tilkal ganaim, ta yanda kuma Allah ya keɓance sahabbai masu imani da a ba su waccan ganima. Idan manzan Allah ya zo aka ci ganiman, ma'ana aka samo ganiman, to kar a ba ma wa'annan da suka yi zaman gida, a ba ma sahabbai masu imani wanda suka tafi gurin yaƙi, shar'an, a shar'ance, wa kadaran, da kuma kaddarawa. Qul lahum, kace da su, lan tattabi'una, ba za ku taɓa bin mu ba. Kadhalikum qala Allahu min qabl, hakan nan Allah ya faɗa gabanin haka, innakum muharramuna, cewa ku ɗin nan mahrumuna minha, cewa ku ɗin nan an haramta muku ma'ana ita wannan ganima, bima janaitum ala anfusikum, saboda laifin da kuka aikata wa kawunanku, wa bima taraktumul qitala, wa bi tarkikumul qital, saboda kuma kin tafiyan ku yaki, awwala marra, a farkon karo, fi hadhihi al-mawdi', a wannan guri. Walau fahimu rushdahum, da sun san shiriyansu, la'alimu, da sun san, anna hirmanihim, cewa haramta musu ganima da akai, bi sababi isyanihim, ai ta dalilin sabansu ne, wa anna al'asi, sannan kuma shi mai sabo, laha uqubatun dunawiyya, ya cancanci uquba ta duniya, sannan wa diniya, da kuma ta addini. Wa lihadha qala, saboda haka Allah ya ce, bal bari dai, kanu la yafqahuna illa qalila, sun kasance ba sa fahimta sai dai yan kaɗan daga cikinsu, su kaɗai ke fahimtan lamari yanda yake. Sai Allah ya ce, qul lil mukhallafina min al a'rabi.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Na'am.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا.
Na'am.
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Shukran, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, Qul lil mukhallafina min al-a'rabi, kace ma wa'annan da suka yi zaman gida daga tafiya yaƙi, satud'auna ila qaumin, da sannu a nan gaba za a kiraye ku zuwa ga wa'yansu mutane, uli ba'asin, ma'abuta faɗa, shadidin, mai tsanani, tuqatilunahum, ko ku yaƙe su, aw yuslimun, ko su miƙa wuya. Fa in tuti'u, idan kuka yadda kuka yi ɗa'a da kiran Allah da manzansa, yu'tikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada wata kyakkyawa. Wa in tatawallaw, idan kuka kiya kuka juya da baya, kama tawallaitum, kaman yanda da kuka juya da baya, min qablu, gabanin wannan tafiya yaki, to yu'adhibkum azaban alima, Allah zai muku azaba wacce take mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, babu laifi dangane da rashin tafiya gurin yaƙi akan wanda yake makaho. Saboda makaho dan ya zauna gida bai tafi yaƙi ba, Allah ce babu laifi a kansa. Wala alal a'raji, haka nan kan gurmu wanda ma'ana mai gurmantakan tashi har ya kai ba zai iya ma'ana yin tsaye ba a fagen yaƙi, to shi ma babu laifi dan bai tafi gurin yaƙi ba. Wala alal maridi harajun, haka nan babu laifi akan mara lafiya wanda rashin lafiyansa baya iya barin sai ya yaƙi, shi ma babu laifi dan bai tafi gurin yaƙi ba. Sai Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya wa Allah da'a da manzansa, yudkhiluhu jannatin, zai shigar da shi aljannoni, tajri min tahtihal anharu, wanda koramai suke gudana ƙarƙashin su. Allah ya ce wa man yatawalla, duk wanda ya juya da baya ya ƙi yin imani ko da'a wa Allah da manzo, to yu'adhibuhu azaban alima, Allah zai masa azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi. Lamma zakara ta'ala annal mukhallafina min al-a'rabi, yayin da Allah ya ambata muna cewa lalle wa'annan da suka yi zaman su daga tafiya yaƙi daga larabawan ƙauye, ya takhallafuna anil jihadi fi sabilihi, wa'anda suke zaman su a gida daga tafiya yaƙi wajen ɗaga addininsa, wa ya'tadhiruna bighairi udhrin, sannan suke hanzari ba tare da hanzari ba, ma'ana suke kawo hanzari wanda yake na ƙarya. Wa annahum yatlabuna al-khuruja ma'ahum idza lam yakun shaukatun, sannan sai suna neman fita tare da manzon Allah da sahabbai idan ya zama wannan fitar babu ƙaya a gare ta, wala qitala, babu yaƙi, bal limujarradil ganima, ma'ana me sukan nemi fita, ma'ana lokacin da suka cewa ai ganima kaɗai za a je a samu a gurin, to lokacin sai su nemi cewa a tai tare da su. Qala ta'ala mumtahinan lahum, sai Allah madaukin sarki ya ce yana mai jarraba su, ya ce qul lil mukhallafina, gaya ma wa'annan da suka zauna ba su tai yaƙi ba, min al-a'rabi, daga larabayan ƙauye, satud'auna ila qaumin, da sannu nan gaba za a kiraye ku zuwa ga wa'yansu mutane, uli ba'sin, ma'abota faɗa, shadidin, mai tsawo mai tsanani. Ai sayad'ukum rasula wa man naba munabahu, da sannu manzon Allah zai kiraye ku da duk wanda ke matsayinsa, ma'ana me, da duk wanda ya zamo khalifansa, min al-khulafa'ir rashidin, daga cikin khalifofi shiryayyi, wal a'imma, da kuma jagorori na musulunci za su kiraye ku. Wa ha'ula'il qaumu faris, wa'annan mutane ko wayancan mutane su ne mutanen Faris, wa Rum, da Rumawa, wa man naha nahwuhum, da duk wanda ya tafi irin tafiya tasu, wa ashbahum, yayi kama da su. Tuqatilunahum, ko ku yaƙe su, aw yuslimun, ko su miƙa wuya. Imma hadha wa imma hadha, ko ku yaƙe su ko ku a'a, imma wannan imma wancan. Wa hadha huwa al-amru al-waqi, wannan shine lamari wanda yake aukakke. Fa innahum fi hali qitalihim wa muqatalatihim, lalle su ɗin nan a halin yakansu da karkashe su, li ulaika al-aqwam, ga wayancan mutane, idza kanat shiddatuhum wa ba'suhum ma'ahum, idan ya zamo ƙarfin su da kuma faɗan su yana tare da su, fa innahum fi tilka al-hala la yaqbaluna an yubdhilu Jizya. A wannan lokaci ba za su yadda su karɓi cewa za su bayar da jizya ba. Bal innama yadkhuluna fil islam, za su amince da yadda, ma'ana da cewa za su shiga cikin addinin musulunci. Wa imma an yuqatilu ala ma hum alayhi, ko akan a yaƙe su akan abin da suke kai na kafirci. Falamma athkhanahum, na'am, falamma athkhanahumul muslimuna, yayin da musulmai suka lillisa su, wa da'ifu, suka yi rauni, wa zallu, suka kaskanta, zahaba ba'asum, sai me wannan ƙarfin yaƙin sai ya tafi. Fasaru imma an yuslimu, sai ya zama ba abin da ya rage a gare su ko su miƙa wuya, wa imma an yubdhilul jizya, ko a'a su zauna a nan kusan musulmai, garuruwan da ke kusan musulmai, amma su rinka bayar da jizya. Allah ya ce fa in tuti'u da'i, idan suka yi biyayya ga mai kira lakum, idan kuka yi biyayya ga mai kiran naku, ila qitali haula, zuwa a yaƙi wa'yancan mutanen, su ne Rumawa ko Faransawa, to yu'tikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada wacce take kyakkyawa. Wa huwa al-ajru alladhi rattabahu Allah wa rasuli, ita ce lada wacce Allah ya dora da manzansa, alal jihadi fi sabili, akan duk wanda ya tafi jihadi wajen daga addinin Allah. Wa in tatawallaw, amma idan kuka juya da baya, kama tawallaitum min qabl, kaman yadda kuka juya da baya gabanin haka, an qitali man da'akumur rasulu, daga yakan wanda manzon Allah ya kiraye ku, ila qitali, zuwa yaƙarsa, to yu'adhibukum azaban alima, Ubangiji zai muku azaba wacce take mai raɗaɗi. Wa dallat hadhihi al-aya ala fadilatil khulafa'ir rashidin. Malam ya ce wannan aya ta yi nuni akan falalan khalifofin manzan Allah shiryayyu guda huɗu ɗin nan, Abi Bakarin, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali, adda'i li jihadi ahli al-ba'si, wa'anda suke kiran ma'ana sauran sahabbai suka kiraye su zuwa ga ma'ana yakan ma'abota ƙarfi minan nasu, daga cikin mutane, ma'ana kafiran da suke tare da ƙarfi na daula da ƙarfi na makamai da sauransu. Ma'ana haka Abubakar ya tsaya ya rinka kulla sojoji yana tutturawa irin su Faris, su Rum. Ma'ana haka aka zo ana yaƙi duk da ma'ana mai rashin ƙarfi da kuma rashin makamai ma'ana mai masu yawa ga musulmi. Haka Abubakar ya rinka kulla runduna runduna yana turawa, ana yin nasara akan wa'yancan Romawa da Farisawa kaɗan kaɗan har aka ci majoratin garuruwan su baki ɗaya. Wa annahu tajibu ta'atuhum, saboda haka wannan khalifofin, jagorori, khalifofi shiryayyu, wajibi ne yi musu da'a fi zalika, a cikin wannan. Thumma dhakara al-a'dharu alladhi ya'dhiru biha al-abdu, sai Allah ya ambata muna ina hanzari wanda bawa idan ya bayar za a karɓa, anil khuruj, wanda suka hana shi fita, ilal jihadi, zuwa ga jihadi. Faqala, sai ya ce, laysa alal a'ma harajun, babu laifi akan makahu, wala alal a'raji, haka nan babu laifi akan gurgu, harajun ma'ana babu laifi akan gurgu, wala alal maridi harajun, haka nan babu laifi akan marar lafiya, fi takhallufi anil jihadi, idan sun zauna ba su tafi jihadi ba, li udhrihim mani, saboda hanzarin su wanda ke hana su tafiya gurin jihadi. Allah ya ce, wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a wa Allah da manzansa, fimtisali amrihima, wajen aikata umarninsu, wajtinabi nawahihima, da nisantar haninsu, to yudkhilu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna, tajri min tahtihal anharu, wanda koramai na gudana karkashinta, fiya ma tashihil anfusu, a cikin ita wannan aljanna akwai dukkan abin da rai take shawa, wa talazzul a'yun, akwai abin da duk yake faranta idanu na jin daɗi, akwai shi a cikin gidan wannan aljanna, in ji Allah. Waman yatawalla, duk wanda ya kau da kai, an ta'atillahi wa rasuli, daga yi ma Allah da manzansa da'a, to yu'adhibu azaban alima, Allah zai masa azaba wacce take mai raɗaɗi. Fasa'adatu kulluha fi da'atillah, ma'ana azurta gabaki ɗaya yana cikin yi ma Allah da'a, wa shaqawati fi ma'asiyatihi, sannan kuma rashin arziki yana cikin ma'ana saba ma Allah, wa mukhalifati, da Da kuma saba ma umarninsa. To alhamdulillah, ina ga a wannan gabar za mu tashi. Idan Allah ya kai mu na rai sai mu tashi laqad radiyallahu anil mu'minin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya, ya sanya muna a cikin mizani na hasanat. Wanda muka aikata a bisa kuskure saboda ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta muna. Allah madaukakin sarki ya sa ƙarshen mu shine gidan aljannal firdaus. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yanda muka tattaro a nan gurin, ma'ana don sauraron maganarsa da manzansa, muna roƙon Allah ya tattara mu a gidan aljannal firdaus. Mahaifanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya lulluɓe su da gafara, Allah ya kai haske kaburburan su, Allah ya sanya ƙarshen su ya zamo jannatul firdaus. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiyan cikin su Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya da sauran wayanda suke lafiya, Allah ya ƙara muna lafiya ga baki ɗayan mu, iyalan mu ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu da su ga baki ɗaya. Zuriyar mu Allah ya tabbatar da mu da su akan imani da aiki nagari, ya sanya ƙarshen mu ya zamo jannatul firdaus. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda suke ganin wannan karatun ma'ana ya ci gaba, suke taimakawa da dukiyansu da shawarwarinsu da ƙoƙarinsu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da mu da su gabaki ɗaya. Irin su ja Ustaz ga sunan da suke kai mari rana wajen cewa su ɗauka din su yaɗa duniya, ma'ana akwai masu amfanuwa da wannan karatun. Dan jiya malam mai ɗauka yana ce min akwai wajen mutum 200 da 'yan kai waɗanda suke bibiyan karatun, ma'ana suke sauraro. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu ga baki ɗaya, ya tabbatar da digadigan mu akan imani da aiki na gari. Allah ya sanya.